Mace za ta bi abin da take so idan ta yarda da kai, because mata are loyal followers. Mace tana da biyayya idan ta yarda, if she trusts a leadership of her man. Idan mace ta yarda da shugabancinka, ba wanda ya kai mace biyayya. Ni nake gaya maka wannan abu. Idan mace tana son abu, idan mace ta san cewa ga abin da kake so ko hukuncin da ka yanke, idan mace ta yarda da shugabancinka, za ta bi abin da kake so kuma za ta bi hukuncin da ka yanke. Akwai lokacin da mace idan kana magana ma za ta ringa kwaikwayon maganarka. Idan kana tafiya za ta ringa kwaikwayon tafiyanka saboda ta yarda da shugabancinka kuma ta yarda da kai. Akwai lokacin da in ta je kasuwa tana da abin da za ta siya, amma saboda tana tunanin cewa kana son abun, za ta kira ka a waya ko za ta tura maka a WhatsApp. Shin wannan abun ya burge ka? Kafin nan ta siya, saboda ba ta tana tunanin cewa kar ka siya. Misali, kai kana son lifaya ne, ba ka so ta siya gele. Za ta tambayi ra'ayinka saboda abin da kake so. Idan ka ce mata kai kana so ta siya lifaya ne ba gele ba, za ta siya saboda tana tunanin cewa wani hukunci zai zo ya biyo baya. Wani decision za ka zo ka ɗauka. Choice za ta duba cewa me ne kake so. Misali, akwai wani abubuwan da kake so yake burge ka. Za ta yi ƙoƙari ta ga cewa ta yi shi saboda ta burge ka. Idan mace ta yarda da shugabancinka. Idan mace ta yarda da shugabancinka. Na farko, me ake nufi da shugabanci? Shugabanci shine adalci. You understand? Adalci. Idan kana adalci mutum, ka zama shugaba, ka zama leader. Kai kake leading ɗin relationship ɗin. Zan muku bayani. Me ake nufi? Misali, idan kana tare da mace. Na farko shine shugaba dole ya zama na cewa ya iya magana. Ka iya magana wa followers naka wanda yake bin ka. That is loyal followers naka. Kai kana tare da mace, dole sai ka iya magana. Me mace take so, ka fahimci abin da ya sa mace take so. Me mace take so? Mace tana son mutumin da yake da confidence, wanda yake da jarumtaka. Mace tana son mutumin da yake iya ɗaukan ɗawainiyanta, wanda yake da kuɗi, wanda yake iya ɗaukan ɗawainiyanta, wanda yana fahimtanta, ya san lokacin da take buƙatar taimako, ya san lokacin da tana buƙatar abu zai yi mata. You understand? Ba mutum ba ne mai complaining, kai kaza kaza, mutum ne mai solution maker ne. Mace tana son mutum, kamar yadda na gaya maka, confidence, wanda yake da jarinta, wanda ya yarda da kanshi. Mace tana son mutumi da idan ta yi laifi, you understand, zai gaya mata kuskurenta, zai yi scolding ɗinta, ya gaya mata kuskurenta kuma ya ce ba zai iya tolerating wannan abun da ta yi ba. Mace tana son namijin da idan ta bashi haushi da gangan, instead of ya yi magana, sai ya shiru, ya ƙi yin magana, sai ya hukunta ta a aikace ba a magana ba. So irin wannan maza masu irin wannan halin, tana kallon shi a matsayin shugaba, tana kallon shi a matsayin leader wanda ya kamata a ce ya jagorance ta. Kana da wannan halin, ya kamata ka zama na cewa idan misali ka rasa wannan halin, ya zama na cewa baka da irin wannan halin, ya zama na cewa akwai lokacin da za mace tana neman wani abu, kai ka san wannan abun is dangerous to her, sai ka ce mata, "A'a, ki yi haƙuri." Ko da ranta zai ɓaci, ranta ya ɓaci, amma kai tsaya akan maganarka, "No, ki yi haƙuri," kuma ta bi maganarka. Daga baya za ta zo ta yi tunani, saboda me? Kai namiji ne, kana da zurfin tunani, za ta ce wannan maganar da kai daidai ne. Shin za ka iya riƙe ta? Saboda me? Kai kana da leadership qualities. Amma ya zama na cewa saboda baka da leadership qualities, ka san wannan abun zai rushe, ka san wannan abun ba kyau, amma saboda abun da zuciyarta yake yi ka bi maganarta, sai ya zo ya lalace. Za ta ce wannan saboda son da yake min ne ya yadda, wannan ba zai iya zama leader ba. Daga baya kuma za ta ji kuma kai baka birge ta, saboda me? Kana bin abun da zuciyarta yake so, ko da a ce abun ba mai kyau ba ne, abun zai zo ya lalace daga baya. Kai ba za ka zama leader ba. Ya za ka zama mijin yaranta wanda za ka iya correcting yaranta, yaranta ya zama da cewa suna da tarbiyya, wanda za ka iya correcting ɗinsu ya zama da cewa mutane suna son su saboda sun samu tarbiyya? Ta yaya za ka ba su tarbiyya saboda kai ma ka yi lacking? Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Tabbas haka ne wannan magana. Idan mace ta yarda da shugabancinka, za ta bi ka. Idan misali kai ɗan ɗarika ne, ka je ka aure a gidan ɗan Izala, idan mace ta yarda da shugabancinka, za ta bi ka ta koma ɗarika. Idan kai ɗan Izala ne, ka je gidan ɗan ɗarika ka yi aure, mace za ta bi ka ta zama 'yar Izala. Haka zalika ita ka aure ta, ita masoyiyar Kwankwaso ne, kai kuma masoyin Atiku ne. Kuka je zaɓe, ka ce ka zaɓi wannan saboda ta yarda da shugabancinka, za ta zaɓi Atiku kuma tana cikin farin ciki. Amma idan ta duba cewa baka da wannan qualities ɗin na wannan leadership ɗin, ka rasa wannan abun, to za ta bi ra'ayinta ne, ba za ta bi abin da kake so ba.
Allah sa mu dace. Ku subscribe YouTube channel ɗina.